One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Badamasi, wanda aka fi sani da Z Square Gombe, wanda yake rayuwa a cikin garin jihar Gombe, ya yi karatunsa duka a cikin jihar Gombe, kuma yake ci gaba da hustle ɗin shi duka a cikin garin Gombe.
A cikin garin Gombe kenan.
Na.
To amma Z Square, bayan waƙa da kake yi, akwai wata sana'a da kake yi ne a yanzu haka?
Gaskiya for now babu.
To amma ya aka yi ka fara waƙa, kuma da wace waƙa ka fara?
Ka san kowane abu yana da silarsa. Zan iya cewa ni wakan soyayya ne ma ta rinjaye ne na fara waƙa.
Ke ce ƙarfin ganin idona, ni da ke ba zancen yin faɗa da juna. Za na je ko domin masu tsangwama na, ke kaɗai ce sanadin lokacin rana.
To amma kuma iko na Ubangiji, wakan da na fara yi ba na soyayya ba ne, wakan aure na fara yi.
Na'am. Akwai wata waƙa da kai mai suna Ƙaunarki, wacce a yanzu haka ta karaɗe shafukan sada zumunta. Ya aka yi Z Square ya yi wannan waƙa?
This is serious. Gaskiya ne kawai ka san akwai wani abu da ake cewa pattern a cikin waƙa. To pattern din ne kawai ya tawo min. Sannan kuma a lokacin da ne Ƙaunar Ki, akwai wani kiɗa da ya zo ana salon shi, ana ce mai amapiano.
Ƙaunar ki sai fa da ni, koyi na zana shi sai da ke. Ƙaunar ki sai fa da ni, koyi na zana shi sai da ke. Na riga na kosa karan auren mu da ke. Na riga na kosa ran sana mu da ke. Na riga na kosa karan auren mu da ke.
Zubairu Badamasi wato Z Square Gombe ya ce ba iya waƙar soyayya kaɗai yake yi ba, har da na aure, Hausa hip hop da dai sauransu.
Muna taɓa layin soyayya, Hausa hip hop, aure, waƙan matasa. Waƙan matasa irin wanda matasa su yi haɗa group kaman su 20. A gane za a je irin dai ɗan casu haka.
Casu kuma J Square a kai kuwa. Yanzu akalla waƙoƙin Z Square za su kai guda nawa?
Daga farawa zuwa yanzu gaskiya zan iya cewa kintata zan iya cewa su kai 700.
Ya zuwa yanzu wasu nasarori ka cimma a harkar waƙa?
Nasarori sosai. Na samu kambubbuna sun fi a irga.
To yanzu a wasu shawarwari za ka baiwa matasa mawaƙa masu tasowa a halin yanzu?
Harkar waƙa da suke gani matasa wanda suke sha'awarta, akwai abu guda biyu wanda mataki na farko shine ya ka tabbatar cewa akwai wannan baiwar in Allah ya baka.
Na'am.
To in Allah ya baka wannan baiwar, za ka yi maintaining ɗinta, ka samu magabatanka.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Ya yi fatan alkhairi ga ɗumbin masoyansa, musamman masu bibiyar waƙoƙin shi, inda ya yi musu alƙawarin cewa zai ci gaba da kawo musu ƙayatattun waƙoƙi masu daɗi.
La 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 la. Ban ƙauna san ki ya shige ni, igiyar ƙauna na ki zana kama. Ni da ke soyayya yanzu ma da dama. Ga muradina sai ku ganta koma. Sojar mutane gashi ya riƙe.
Khadija Adamu, Duniyar Nishaɗi.
Na ga ya san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.